Shin ka taɓa tunanin cewa yanzun nan za ka gama tunani ko ku gama magana da wani akan kana so ka sai takalmi? Da ka shiga cikin Facebook ko TikTok kawai sai ka ga ana watso maka bidiyoyi da suka shafi takalmi. Ka taɓa tunanin ya ake hakan yake faruwa? To, permission ɗin nan da ka bayar na microphone ɗinka ko kuma wani abu da ya shafi bayananka, da shi ake amfani ana personalizing ads ɗin da za a nuna maka. Ka bar microphone a buɗe ko kuma ka bar wani permission dai a buɗe, suna accessing wannan abun, sai suka ga ka yi maganar takalmi. To, kai tsaye za su raba datan nan su tura wa Google, dama siya za su yi, su tura wa Meta, su tura wa masu kamfanin TikTok da sauransu. Da wannan bayanan za su yi amfani su kawo maka ads. Kawai sai ka yi ta mamaki, mutanen nan kamar aljanu. Yanzun nan na yi bayanin kaza, amma kuma gashi sun kawo min kaza. To, wannan shine abin da suke amfani da shi. Da haka idan baka son su ringa accessing bayananka anyhow, ka san yadda za ka yi amfani da permission ɗinka, domin ta nan ne suke accessing komai. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan kuma wannan abin ya taɓa faruwa da kai, an taɓa turawa, ka taɓa tunanin wani abu sai ka gan shi a zahiri, shi ma ka ajiye mu a comment section don mu san datar da za mu haɗa da kuma adadin yawan mutanen da ake amfani da datar su. Idan wannan shine farkon zuwan ka shafin mu ko channel ɗin mu, ka yi following ko ka yi subscribing, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Mun gode.